Alhamdulillahi wa kafa wa salatu wassalamu ala ibadihi alladhina istafa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yanda muka ga sanarwa, watakila in ta inganta, na cewa an dakatar da Malam Alƙali Zaria dangane da maganganun da ya yi akan waɗansu daga cikin 'yan siyasa, waɗanda ko shakka babu waɗannan maganganu da ya faɗa, duk mai hankali da tunani ya san maganganu ne na gaskiya, maganganu ne irin waɗanda ya kamata a ce tuntuni malamai sun gaya wa waɗannan mutane irin waɗannan maganganu. To amma waɗansu abin da ya sa watakila ba sa iya fita su faɗa su waɗancan mutanen waɗancan maganganun, mai yiwuwa kamar yadda su yaran 'yan siyasan suka faɗa, saboda shan ruwa da ake gayyatar su da kuma kujerun umara da ake ba waɗansu da kuɗin cefane da ake ba wasu da motoci irin waɗanda ko karuwai an daina raba irinsu saboda sun fi ƙarfinsu da ake ba waɗansu, wataƙila shine suke kasa fitowa su yi magana kan su irin waɗancan mutane. To idan wannan dakatarwar ta tabbata, to wataƙila mai yiwuwa tsarin jagorancinsu ne haka, tsarin tafiyarsu ne haka, kamar yadda wataƙila idan abin ya inganta kamar yadda muka gani a rubuce. To amma ni tambayar da nake da ita shine, idan irin maganganun da Malam Alƙali Zaria ya yi a kan su Tinubu da su Matawalle su suka sa aka dakatar da shi, saboda an ce ya taɓa mutuncin su da mutuncin sauran al'umma da sauransu. To idan har a ƙa'ida ta manhaji na Izala, idan mutum ya irin waɗannan maganganun a gurin wa'azinsa, hukuncinsa shine dakatarwa. To da Allah, kamar yadda na faɗa a farko, ga tambaya da nake da ita. Ya kai lokacin da waɗansu daga cikin malaman Izala ɗin reshen Jos suka faɗi maganganu akan Malam Nuru Khalid waɗanda suka fi waɗannan muni, ya kai ba dakatar da su ba? Domin in dai har abin da Malam Alƙali Zaria ya faɗa muninsa ya kai a dakatar da shi, to waɗanda suka yi maganganu kan Malam Nuru Khalid a wancan lokacin su korarsu ya kamata a yi, ba wai dakatarwa ba. Amma ba mu ji an ce musu komai ba, ba mu ji an gaya musu kowace irin magana wacce take nuna cewa abin da suka yi sun yi ba daidai ba. Balma daga waje ne mutane suka dinga nuna musu kuskuren su, abin da suka yi ba su kyauta ba. Amma ko kuma abin da mu muka fahimta shine, wataƙila shi shugaban Izala ɗin in an taɓa shi ne, wataƙila an faɗi maganar da mai yiwuwa wataƙila shi bai ji daɗinta ba, to ya halatta magoya bayansa su fito, duk kalar cin mutuncin da za su yi wa mutum daidai ne a musulunci ko in ce a addininsu. Domin a musulunci ake magana, to ba wai ɗan siyasa ne in an taɓa shi ya kamata a kansa kaɗai za a ɗau mataki ba, ya kamata kowaye ma an taɓa shi a ɗau mataki. Wannan shine gaskiya, wannan shine adalci. Domin akan kowa ya kamata in za a yi adalci a yi akan kowa, ba wai a'a in za a yi adalci ko kuma ba wai a zaɓi waɗansu mutane saboda su masu mulki ne, saboda suna rabon kujerun umara, saboda suna rabon kuɗin cefane, saboda suna baku abubuwan da a iya tsammanin ku in ba su ba ko Allah ba zai baku ba. Don wannan shine gaskiyar magana. Saboda haka inda wannan abin da aka yi wa Alƙali Zaria adalci ne da gaskiya ne, to da kamar yadda na faɗa ya kamata a baya da aka yi maganganu waɗanda suka fi waɗannan muni kan irin su Malam Nuru Khalid da an ɗauki mataki a kai. Amma ba ku yi haka ba. Sai yanzu kuka ɗauki mu, in abin ya inganta fa kenan, idan labarin da muka gani gaskiya ne. Kuma kar mutane su yi mamaki dan Malam Sani Yahaya Jingir ya dakatar da wanda ya soki Tinubu. Shi inda zai samu dama, 'yan Najeriya gabaki ɗaya kaf ɗinsu, duk wanda baya son Tinubu yana iya dakatar da shi ma daga zuwa kasuwa. Idan aikin gidan jarida kake, yana iya dakatar da kai daga gidan jaridar ka. Domin shi har yanzu yana nan akan maganar Muslim Muslim ticket. Kamar yadda ya faɗa, ya ce matuƙar ana nan da Kashim Shettima da Tinubu, wato ko da 'yan Najeriya za su ƙare gabaki ɗaya kenan, ba abin da ya mai zafi.
Ba abin da ya shafe shi, tunda shi yana samun abin da yake samu, shi buƙatar sa na biya. Wannan shine ka'idan magana. Saboda haka kuma na kusa da shi, ku ji tsoron Allah, ku dinga gaya masa gaskiya. Wallahi ku dinga gaya masa gaskiya, domin kuna cikin waɗanda Allah zai datse ranar gobe kiyama, ba wai shi kaɗai ba. Domin zai zo ya abin da ya ga dama, ya faɗi maganganun da ya ga dama, ya zartar da hukuncin da ya ga dama, ku tafa mar, kuma kabbara, ku nuna yayi daidai. Har ma in wani ya fito ya ce abin da ya bai dace ba, wataƙila a cikin ku wasu su fito su ce za su ci mutuncin mutum ko na abu mai kama da haka. Saboda haka to mun faɗa muku gaskiya, wannan ya rage naku. Kuma duk wanda ya san ina ganin mutuncinsa akan wannan maganar da ne, kar wani ya kuskure ya kira ni. Dan in mutum ya kira ni, wallahi tallahi duk abin da na gaya masa shi ya siya, shi ya siya, ya biya da kuɗinsa. Alhamdulillahi wa kafa, wa salatu wassalamu ala ibadihi alladhina istafa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yanda muka ga sanarwa, watakila in ta inganta, na cewa an dakatar da Malam Alkali Zaria dangane da maganganun da ya yi akan waɗansu daga cikin 'yan siyasa, waɗanda ko shakka babu waɗannan maganganu da ya faɗa, duk mai hankali da tunani ya san maganganu ne na gaskiya, maganganu ne irin waɗanda ya kamata a ce tuntuni malamai sun gaya waɗannan mutane irin waɗannan maganganu. To amma waɗansu abin da ya sa watakila ba sa iya fita su faɗa su waɗancan mutanen waɗancan maganganun, mai yiwuwa kamar yadda su yaran 'yan siyasan suka faɗa, saboda shan ruwa da ake gayyatar su, da kuma kujerun umara da ake ba waɗansu, da kuɗin cefane da ake ba wasu, da motoci irin waɗanda ko karuwai an daina raba irinsu saboda sun fi ƙarfinsu da ake ba waɗansu, wataƙila shine suke kasa fitowa su yi magana kan su irin waɗancan mutane. To idan wannan dakatarwar ta tabbata, to wataƙila mai yiwuwa tsarin jagorancinsu ne haka, tsarin tafiyarsu ne haka, kamar yadda watakila idan abin ya inganta kamar yadda muka gani a rubuce. To amma ni tambayar da nake da ita shine, idan irin maganganun da Malam Alkali Zaria ya yi a kan su Tinubu da su Matawalle su suka sa aka dakatar da shi, saboda an ce ya taɓa mutuncin su da mutuncin sauran al'umma da sauransu. To idan har a ƙa'ida ta manhaji na Izala, idan mutum ya irin waɗannan maganganun a gurin wa'azinsa, hukuncinsa shine dakatarwa. To da Allah, kamar yadda na faɗa a farko, ga tambaya da nake da ita.